الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. An rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: inna tawadu'a la yazidu al-abda illa rif'a, fatawada'u yarfa'ukum Allah, والصدقة لا تزيد المال إلا كسرة، فتصدقوا يرحمكم الله، والعفو لا يزيد العبد إلا عزة، فاعفوا يعزكم الله. صدق النبي الكريم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa lallai kankan da kai bai ƙara ma bawa komai face me? Face ɗaukaka. Don ka kankan da kanka ga wani, komin girmansa kuma komai rashin girmansa, to wannan ba kasawa ba ne, ba ƙasƙanci ba ne, a'a, ɗaukaka ce za ka samu a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma manzon Allah ya ce lallai ku yi kankan da kai, Allah ta'ala ya ɗaukaka ku. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa sadaka ba ta ƙara ma komai sai yawa, ba ta ƙara ma kuɗi komai sai yawa. Ba kamar yadda wasu ke gani ba ne, idan na ɗan ba da sadaka na abin da na mallaka, to ai kamar yayi kaɗan ne. Shi yasa wasu mu in za su ba da sadaka sai sun duba abin da yake ƙasa da aljihunsu. Ƙila akwai ‘yan dubu dubu da ‘yan ɗari biyar biyar da ‘yan naira goma goma, ashirin ashirin. To mutum duka sai ya wuce ‘yan goma, ‘yan dubu dubu, ‘yan goma, ‘yan ɗari biyar biyar, ‘yan ɗari ɗari ɗari, duk sai ya wuce su. Sai ya tafi can inda naira 5 take, sai ya ɗauko, sai ya ba wanda zai ba mawa. Hakan nan idan tsakankanin naira 5 ɗin nan akwai sabuwa akwai tsohuwa, to maimakon ya bada sabuwan abin da yake sa'a, sai ya ɗauki tsohuwan ya bada. Allah fa zaka ba rance, amma kuma kake mai irin haka, alhalin shine kuma ya baka. Haba ɗan adam, baka jin kunyan ubangijinka? To gashi hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa sadaka ba ta ƙara ma kuɗi komai sai yawa. Ku yi sadaka, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mai yi muku rahma. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa yafiya ba ta ƙara ma bawa komai sai me? Sai izza. Don haka ku yafiya ga waɗanda suka saba muku, Allah subhanahu wa ta'ala zai izantar da ku. Shi yasa a wata ruwaya ta Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib yake cewa idan ka samu galaba akan maƙiyinka, to ka sanya afuwa da yafiya a gare sa ta zama ita ce godiya ga Allah akan wannan ikon da ka samu a kansa, domin ba ƙarfinka ba ne, ba dabaranka ba ne. Saboda haka lallai ƙanƙan da kai abu ne wanda addinin musulunci yake kwaɗaitar da bayinsa da shi. A gefe guda kuma addinin musulunci yana kira zuwa ga al'umma, yana kira zuwa ga musulmai akan su nisance shi, domin wannan babu abin da yake ƙara mutum sai kaskanci. Shi yasa an rawaito wata kissa na Zaid bin Sabit. Wata rana ya je ya yi jana'izan wani bawan Allah da ya rasu, sai aka zo mai da doki domin ya hau. Da aka zo mai da doki domin ya hau ya koma gidansa, sai Ibnu Abbas sai kama mai wannan abin hawan domin ya taka ya hau. Sai Zaid bin Sabit yake cewa, haba ya ɗan ɗan manzon Allah, ka aikata haka? Yana ganin ai wannan abu ai kamar shi ɗan ɗan manzon Allah ya mai haka, ma'ana yana ganin matsayinsa bai kai a ce Ibnu Abbas zai mai haka ba, wannan girma wanda ya gani. Sai Ibnu Abbas yake cewa ai an umarce mu akan mu riƙa girmama malamai da kuma manya. Allah. Sannan shi kuma Zaid bin Sabit sai ya dariya, sai ya sumbanci hannun Ibnu Abbas yake cewa mu kuma an umarce mu akan mu riƙa girmama iyalan gidan manzon Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin.